الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Huɗubar ta yau za ta yi magana ne a kan huɗuba a kan bid'a da kuma manhajin salaf a kan raddi ga bid'a. Ma'ana, mece ce bid'a? Ake cewa kaza bid'a ne, kaza bid'a, ake gane bid'a? Kuma idan an gano bid'a, ya magabatan ƙwarai suke yin raddi, ba su mai da ita sun kyamaci waɗanda suke ƙirƙirar bid'o'i da aka. Malamai suke cewa bid'a a cikin addini ita ce abin da aka ƙirƙiro a cikinsa. Aka ce ƙirƙirowa da can babu shi. Kuma ita bid'a saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da ya shafi aƙida ko duk aƙida, duk aikin da ya saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, ana kiran wannan bid'a. Kuma wannan haramun ne, ita bid'a haramun ce, domin asali a wajen ibada shi ne mutum da ya ba zai aikata ba, ba zai bari ba sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata ko ya ce a yi, ko ya ce a bari, sai wani. Na faɗa matuƙar dai babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi, da ake ganin kyan aikin, ana kiran wannan bid'a. Shi manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu." Duk wanda ya fari ko ya soki ko ya ƙirƙiri wani al'amari a cikin wani abu a cikin al'amarin nan namu na addinin nan, wanda da can asali babu shi a cikin addinin, wannan abun da ya masa ba. To ba wajen bai yi kama da addini ba, ita bid'a da yi kama da addini. Dama ana yin ta don a samu lada ne, amma kuma ta sha bamban da abin da manzon Allah ya karanta. Shi sa ake ce mata bid'a. Wata ruwaya manzon Allah ya ce wanda ya aikata aikin da babu umarnin mu a kai, kuma ya masa. So ba sai mun ambaci wani aiki ba ɗaya ko biyu ba, dukkan aiki duka, komai yawan, komai kyansa, matuƙar dai babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ciki, ana kiran wannan abu bid'a. Kuma bid'a nan, abin takaici, tana cikin kusan dukkanin, tana cikin waɗanda muke sallah tare, tana cikin waɗanda ba tare muke sallah ba. Kowa yana yin bid'a, sai dai a ji tsoron Allah a daina. A cikin dukkanin ƙungiyoyi, a dukkanin firqa sai ka samu bid'a, a dukkanin mazhaba sai ka samu bid'a. Duk ba wata mazhaba da ba bid'a a ciki, ba wata ƙungiyar da babu bid'a a ciki, ba wata firqa da babu bid'a a ciki. Sai dai mu ji tsoron Allah mu bari. Wannan masallacin da ke bid'a ce. Kawai mai lokacin shi bid'a, Dukkanin al'aikin da aka yi, ana nufin Allah ya ba da lada, ko ba manzon Allah ba ne ya karantar da wannan, yana ta bid'a. Asalin aikin zuwa ga manzon Allah, wannan abu sunan sa bid'a ne da mutum yake ganin kyansa. Karka ce to kaza ba kyau ne, ba wannan bace ba. Shin manzon Allah ne ya ce kai sallallahu alaihi wasallam? Eh, to sai lalle manzon Allah ya ce eh, manzon Allah ya ce. In bai ce ne wannan abu sunan sa bid'a, ko kuna so ko ba ba. Me ke kawo bid'a? Malamai suke cewa na farko aljahlu bidini, rashin sanin addini, rashin sanin me manzon Allah ya ce, rashin sanin me Allah tabaraka ta'ala ya ce, sai mutum ya yi tunanin ai dai kaza ya ba, ai kaza ma yana da kyau, ai bari mu yi wannan ake kira jahilci a cikin addini. Duk da kuke ganin kyan abu, to ba mai kyau. Duk da kuke ganin kyan abu ne, molanka ne, tunaninka ne da kwakwalwarka za ka ce eh, ai na ganin kaza ma babu laifi, wannan abu mai laifi. Rashin sanin shari'a. Na biyu kuma ittiba'ul hawa, bin son rai, bin son rai. Idan mutum yana ganin cewa eh, to ni dai ko da yake ne ga abin da shari'a ta ce, to amma ni na fi son kaza ko na fi yarda da kaza, ko kuma ina ganin kaza ɗin ma ai, to son rai ya shigo ya jama'a. Allah tabaraka ta'ala ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. In dai ba su amsa kiran ka ba, in ba su yarda da hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, suna ganin Qur'ani da hadisi bai ishe su ba, suna ganin fahimtar magabata ba ta ishe su ba, su za su kirkiro nasu. To sai Allah ya ce ka sani kawai suna bin son ransu. Duk wanda aka ce mashi ga abin da Allah ya ce ko ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce eh to amma dai, to son rai zai kuma bid'a zai. Addinin nan namu ba gina shi akan ra'ayoyin mutane, an gina shi ne akan abin da Allah tabaraka ta'ala yake so ya yarda da shi, ya aiko manzon sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mu. Allah tabaraka ta'ala ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wa ya kowa bata fiye da wanda yake bin son ran shi ba tare da shiriyar Allah, ya bar shiriyar Allah, ya bar karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ga abin da yake so ya bi. Sai yake cewa wa ya kai shi bata? Wato batacce ne. Ne da kuke ganin yana ayyana kaza ko yana zikiri ko yana ainihin karatu ko yana kaza, matuƙar yana yin abin da ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an kira shi zuwa ga abin da manzon Allah ya zo da shi, ya ce a shi nan zai bi, wannan ya bata da nassin Qur'ani. Allah kuma ya ce shi Allah baya shiryar da mutane su yi azaba. Na uku, abin da ke kawo bid'a shine ta'assubanci da ra'ayoyin wasu mutane. Riko da wane, ya ce ni in dai wane ya ce, in dai wane yana waje kaza, to ina tare da shi. Ai wane ya gani amma ya ce kaza, ni na fi yarda da. To wannan kana ta'assubanci, kana riko da wane, sabanin kai riko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu za ka sun ce ai ya ga hadisin amma ya ce ai ya ga hadisin, ai wa malam wani ya san da hadisin amma ya ce mana kaza, saboda haka mu kaza za mu, sabanin abin da hadisi yake cewa. Na farko, an yi wa shi malam ƙarya. Dai malami ne baya ganin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko bai saba. Na biyu kuma, ko da ya gani, watakila hadisin ya zo mishi ta hanyar da ba ta inganta ba, a ka'ida kuma ba aiki da hadisin da bai inganta ba. Na uku kuma, kai ko da ya ga hadisin kuma hadisi ya inganta a wajen shi, amma ya faɗi wata magana saɓanin hadisin, baya halatta ka bi shi, baya halatta ka bi shi.
Abin da yake wajibi shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ke na huɗu. Na ƙarshe, dalilan da suke sa a bid'a shine a tashabbu bil kuffar, koyi da kafirai. Duk abin da yake asalin shi kafirai suka fara yin shi a addinin su, to musulunci baya so, musulunci baya so. Ku ga suna yin kaza, sai ku ce mu ma bari mu yi irin shi addinin. A musulunci ba shi ke kwafe ba, shi ke kwaikwayon wasu addinai ba, wasu addinai ne ke kwaikwayon musulunci. Yana da kyau mu gane wannan. Don wayancan suna yin kaza, suna yin Christmas, suna yin Happy New Year, suna yin kaza, ba dalili ba ne mu musulmi mu ce za mu yi Christmas ɗin musulunci. Mai kenan? A ce ko maulu, a yi New Year ta kalandar musulunci, a yi celebration, a taro, a ce kaza, a ce kaza, duk wannan ba in dai kafirai haka suke yi, to ba shi ne nan. So mu kiyaye. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun tafi Hunain, lokacin sahabbai ba su daɗe da musulunci. Sai suka ga mushrikai a Hunain suna bautawa wata bishiya ana ce mata Zatu Anwat. Bayan da suka wuce, sai suka ga wata bishiyar, wata magariyar da daban. Sai su sahabban suke cewa, ya Rasulullah, sa mana magariyar da za mu riƙa bauta mata kamar yadda waɗancan suke bautawa tasu magariyar. Sai mu zala ce babu. Wato wata irin sunna ce da na gaba za a yi koyi da shi, ko da kuwa lalatacciyar sunna ce. Sai ce hakan nan mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa, da suka ga ana bautar wata bishiya, suka ce su ma a sa musu a gunki kamar yadda waɗancan suke da guma. To shi ne gashi kuma yanzu kun faɗa a sanya muku bishiyar da za ku bauta a wajen ta kamar yadda wancan suke. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan ɗin ba daidai ba ne. Ashe ku ga kafirai suna yin wani abu, to ba dalili ba ne a musulunci ku ce kuma sai kun yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai mutanen al'umma shi sai sun bibiyi, sai sun kwaikwayi irin sunnonin mutanen da suka gabace su. Ma'ana sai ka samu a cikin al'ummar nan su duk abin da mutanen baya da suka yi, sai ka samu a cikin al'ummar nan akwai masu yin duka. Ba sai na ta kawo misali, kuma mun san da haka, mun san cewa ana yi. Allah shi da huɗu ba ta biyu tana magana akan yadda su sahabbai da kuma mabiyansu salaful umma ya suke yi idan sun ga bid'a ƙarara, suke yi ko kuwa kawai shikenan ta shiga addini, ta zama addini? A'a, salaful umma ba su gushe ba suna raddi, zazzafan raddi akan yan bid'a, kuma suna yin musu akan bid'a, suna hana su wuce iya. Wani ana ce masa Umar dan Yahya yake cewa na ji babana yana ba da labari game da daga baban shi, kakan wannan gidan. Yace muna zaune a ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kafin sallar subahi. Da ya fito sai mun ya fito sai mu fita, sai mu tafi masallaci tare, sai mu ranka ya mu tafi masallaci. Sai ga wani sahabi ana ce masa Abu Musa al-Ash'ari ya zo, sai ce Abdullahi dan Umar, Abu Abdurrahman ya fito? Suka sai muka ce a bai fito ba. Sai ya zauna shi ma yana jin shi, akwai maganar da ta kawo shi. Shi ne da ya fito sai yake ce, ya kai Baba Abdurrahman, yau na ga wani abu a cikin masallacin nan ɗazu ɗin nan wanda na yi musu, na kyamace shi, ban so wannan abu, ban ji daɗin abin da na gani ba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce menene? Sai ce mutane ne na ga suna yin ainihin halka, wannan su dan kewaye, wancan su dan kewaye, hakan nan. Wani daga cikinsu, kowanne halka, kowace halka akwai mutum da yadda zai riƙa cewa sabbihu mi'a, ku yi tasbihi 100, ku yi takbiri 100, ku yi kaza, suna riƙe dabino ko ruwa Sai su riƙa subhanallah, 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 suna ƙirga. Su suka yi 100, sai ce ku yi kabbara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce da na ga wannan sai ban ji daɗi, shi ne na zo in gaya mu. Kai me ka ce musu? Ce ban ce komai ba, ina jiran ji me za ka ce. Sai suka isa masallaci, ilai ko sai ga sunan ya ga halafat. Sai ya zo kan ɗaya daga cikin halafat yake cewa, me kuke yi? Sai suka ce a mun zauna ne kawai muna tasbihi da tahmidi, amma muna ƙirga. Sai yake cewa, to yanzu nan ku kenan kuna nufin kun fi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sanin addini? Ma'ana manzan Allah bai haka. An fahimci wannan? Ce ba wai tasbihi ne kar ce mana la ilaha illallah ne ba kyau, ko subhanallah ne ba kyau, ko Allahu akbar ne ba kyau. Shin manzan Allah ya yi irin wannan abin da kuke yi? Ita bid'a fa ita ce dukkanin abin da aka kirkiro cikin addinin nan wanda babu ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ya ce, ba shi ya karantar ba, bai ma san da ita ba, amma ku kuke yi a yadda ku kuke so. Ana kira wannan abun bid'a. Kar wani ya ga ai abu ne mai kyau, kamar yadda su ma suke cewa ai muna ganin alkhairi, abu ne mai kyau, ba wai wani abu ne mummuna. Wato ba kalmomin shirka muke faɗi. Wani ne zai ce kabbiru mi'a, ku yi takbiri 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, suka yi ku yi tasbihi 100, sai suna yi suna yi Allahu akbar, yanzu kana shan jan carbin ciki ɗaya. Abdullahi dan Mas'ud da ya zo sai yake cewa ku nan yanzu kun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan sanin addini. Ku riƙa ƙirga miyagun ayyukan ku ne haka. Ina fatan inda za ku ƙirga miyagun ayyukan ku, wataƙila kyawawan ayyukan naku ba za su lalace. Wato mutum zai firgita ya tsaya ya ƙoƙarin ya tsare ayyukansa. Ana fatan fahimta. Wato ita bid'a tana siga mai yin ta ya riƙa ganin cewa ai lada yake samu, abin da yake ma ai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A halin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, barin abin da manzon Allah ya ce a bari, shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Ba kai ne za ka kirkiro ka ce ai in dai kaza na nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Addinin musulunci shi ba haka yake. Al-asl fil ibada, kamar da malamai suka ce, at-tawakkul. In dai ibada ce, ba a san mutum ya initiate, ya kirkiro kowane irin abu ko me da yake ganin kyan abu. Musulunci baya so. Yana da kyau mu kiyaye. Ga wani misali, Imam Malik dan Anas, Allah ya kara masa yarda. Wani ne ya zo yake ce masa, daga ina zan ɗauki haramin aikin hajji? Daga ina? Sai Imam Malik yake cewa ai daga miƙati. Miƙati shine wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta cewa nan ne za a riƙa ɗaukar miƙati harama da aikin hajji. Sai ce to amma idan na yi harama, na ɗauki harama daga wuri nesa kaɗan da miƙatin, ai na gani yayi, wato shi a tunanin shi ya ƙara yawan lada ma kenan, tunda zai ta hailala labbaik Allahumma labbaik talbiya, ya samu ƙarin lada. Kamar a ce ne ga yadda za ka wanke a gabar alwala zuwa misali gwiwan hannu, sai ka ce za ka wanke har zuwa kusa da kafaɗa don ka ƙara yawan lada. Za ka wanke ƙafarka idon kafa, ya ce ka yi har cinya saboda yawan lada, kai lada kake so. Sai shi ɗan ƙara tsawon wurin da zan fara ainihin talbiya. Sai Imam Malik ke cewa ina muka jin tsoron kar wata fitina ta same ka. Wace fitina kake mun tsoro? Sai shi Allah tabaraka ta'ala yana cewa fal yahdhari alladhina yukhalifuna yusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke saba ma umarnin manzon fitina ta same su, su zamanto yan bid'a ko kafirai ma, Allah shi ya Aw yusibhum azabun alim, ko su mutu suna da tarin zunubi su shiga wuta ranar kiyama. Sai Imam Ali cewa ta wuce fitina ce ta fi ka ganin cewa kai kana da wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da shi, bai zo da shi. Duk dan bid'a fa yana cin gyaran manzon Allah, yana ganin akwai wannan ma addini ne, amma manzon Allah bai faɗe shi ko bai karantar da shi, shi ne ni na kawo muku, saboda haka nan ku riƙe wannan. Wanda na yana cewa akwai wani salati da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, kuma manzon ya iya cewa manzon Allah ya karantar da wancan salatin Ibrahimiyya, amma sai ce akwai wani salatin da ya fi na manzon Allah, sai karanta wannan, sai karanta na manzon Allah, sai ce kun ji lafinsa, ai daga ji ka san wannan ya fi abin da manzon Allah sallallahu. Wannan ita ce ainihin biɗa. Ainihin biɗa, ka riƙa ganin ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kamar bai isa ba, sai ka zo da wani abu da yake ya fi nashi. To akwai abin da ya fi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Babu. Allah shirya mu.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.